Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Dima na marubuciya Zara A. Alƙali, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Bayan mun yi shirin kwanciya, shine nake neman ƙarin bayani a gurin Ummu Lolo. Shine take cewa ai wato ƙawar mama mai suna Iya Lantai, matar abokin mijin 'yarta aka yi wa rasuwa, inda ƙanwar mijin ƙanwarta ta rasu. Ni fa har yanzu ban gane ba, kawai dai na bi ta da to ne kawai don kar ta gaji da bayani. Har zuwa yau da suka ɗau hanyar Bauchi, babu abin da Jidda ta ce ko komai, tana yin sa kamar yadda ta saba. Duk wani mai son sanin me ke ranta ya kasa fahimtar komai. Fuskar ta fayau, babu wani abin da zaka iya karanta a tare da ita. Duk Sufiyan ya takura da wannan sauyi, don shirinta ba ƙaramin illa ba ne a gare shi. Ya sani ba a komai take yawan magana ba sai akan abin da zai mata illa a rayuwarsa, misali rashin bawa addininsa muhimmanci wanda ya kai shi halin da ya shiga a baya. Bayan haka, ita ba mace ce mai yawan ƙorafi ko mita ba, tana da ɗauke kai akan abin da zai iya sanya ta wani hali, shi yasa yake matuƙar so da ƙaunarta. Kamar yadda yake ko mata 100 kake da su, dole akwai wacce ka fi so har cikin ranka, wacce ba za ka iya haɗa ta da kowa ba a cikin ranka, wacce ta yi wa mata 'yan uwanta nisa a cikin ranka ta yanda ba za su iya kawo matsayinta ba. Hakan ya kasance a kan Jidda, mace ce ɗaya tamkar da dubu, wacce ba zai iya haɗa soyayyarta da kowace mace ba, domin itan ta musamman ce. Ba wai kyau ko kyawun jiki ko nasaba ke ɗaga darajar mace a gurin mijinta ba. A'a, akwai mace mai shiga rai da yawan kwarjini, wacce kuma idan sonta ya yi wa mijinta yawa, sai ya yi wa sauran 'yan uwanta fintinkau. Ta iya yiwuwa macen farko ce, ko ta biyu, ko ta uku, ko ta huɗu. Babu wacce hakan ba zai iya faɗawa a kanta ba, hakan shi ne gaskiyar magana. Akwai wacce sonta da ƙaunarta ba a iya haɗa shi da na kowa, sai dai miji mai sanin ya kamata shi ke iya ɓoyewa don zaman lafiyar gidansa da kwanciyar hankalin matansa. Har suka isa Bauchi, kowane mota shiru kake ji, sai dai idan amsa waya suka yi. Direct gidan su Kadima na yanzu suka nufa. Suna zuwa Anty Aisha ta shiga ta sanar da zuwansu. Kafin ta fita ta shigo da su har da mijinta da ya iso a lokacin. Ɗaya bayan ɗaya suka shiga suka zauna a kan babbar tabarmar da aka shimfiɗa musu, don ma tsakar gidan na da faɗi da kuma girma. Bayan sun gaggaisa a tsakaninsu, Anty Aisha ta fara yi musu bayanin komai daga farko har ƙarshe, har da tattaunawarsu da Kadima ƙarshen zuwanta gidanta. A nan Inna Suwaiba take cewa ai ita ma tun zuwansu ta'aziyyar rasuwan da aka yi a gidan su Anty Aisha ta sa ayar tambaya a kan kamannin yaran da 'yan gidansu. Ƙarshe da ta tuntuɓi Kadima shine take ba ta labari tare da sanar da ita cewa ai Sufiyan ɗin ɗan gidan su Anty Aisha ne, saboda sunan family ɗinsu da ta gani a jikin wani kati da ke cikin wallet ɗinsa da ya bari a gurinta, da kuma kama da ta gani a tsakaninsa da Anty Aisha da yaran da ta gani a gidan ƙarshen zuwa. Mamakin irin wannan juyayyen al'amari mai haɗe da ƙaddara kawai suke yi. Ashe yaran ba 'yan gaba da fatiya ba ne, da ubansu, da gatansu, da nasabarsu mai kyau, 'ya'yan manyan mutane ne kuma jikokin manyan mutane. Lallai sun tafka babban kuskure da suka so wofintar da rayuwar 'yarsu da na yaranta, alhalin komai a tsaftace yake a tare da su. Tattaunawa suka yi cike da fahimtar juna tare da neman yafiyar juna bisa abin da ya faru a rashin sani da kuma jajantawa akan ɓatan Kadima. Kuma sun yi alƙawarin sake tsaurara bincike abu da manyan mutane da ake ji da su surukarsu.
Surukarsu gida ta ɓata. Ai abin ba kanta, nan da nan aka fara yaɗawa a kafafen labarai, aka fara sabuwar bincike na musamman. Kafin su tafi sai da Jidda ta nemi alfarmar a dawo mata da yaran domin su haɗu da 'yan uwansu su san juna. Sosai kowa ya yaba da tunaninta akan hakan, duk da cewa dama suna da niyyar karɓar yaran. Amma jin maganar ya fito daga gurinta shi ya fi komai sanyaya musu ransu. Ya za a yi da ƙaddarar da ke tattare da rayuwar ɗan adam? Da son samu ne ai ba za su so lamarin ya juye ta hakan ba. Sai dai Allah ne ya san dalilinsa na sanya abubuwan suka faru a juye. Sun yanke shawarar a cikin satin yayin su Kadima zai je ya ɗauko yaran. Duk kowa a gurin ganin mutuncin Jidda yake, tare da kunyar idanun mace kamar ta, mai haƙuri da kawaici da iya zama da mutane. Uban gayyar Allah-Allah yake yi su isa gida ko zai sami keɓewa da matarsa domin ya yi matuƙar kewarta, kuma yana son cike mata duk wani shakku da ke cikin zuciyarta. Da a ce ta san matsayinta a ransa, da ta ajiye duk wata damuwa, duk da cewa babu abin da ya nuna me ke yawo a zuciyarta. Amma kowa ya san cewa dauriya ne da kuma ƙarfin addu'a ya sa ta iya wanzar da farin ciki da nutsuwa a wannan fuskar. Habiba kuwa mamakin shin wace irin mace ce kishiyarta shine kawai ke ɗawainiya a cikin ranta. Tabbas za ta so Allah ya bata irin haƙuri da juriyarta, duk da cewa ita ma ta san a fannin halayyar ƙwarai ita ma ba baya ba ce, amma kuma gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. Tabbas Jidda abar koyi ce ga duk wata macen da ta san kanta kuma take son samun zuciyar mijinta. Bayan sun baro gidan su Kadima, sai Anty Aisha ta nemi alfarma su wuce gidansu Jidda domin akwai abin da take so su sani wanda suka daɗe suna ɓoyewa. Duk da ta saka su a duhu, amma duk suka yi shiru suka wuce gidan. Hajiya Naja, ƙanwar Dadi matar baban Jidda, bayan isar su ɓangaren mai gidan mazan suka nufa suka yi sallah, matan kuma ɓangaren Hajiya Naja. Bayan sun idar duk suka hallara a ɓangaren mahaifinsu Jidda. A nan aka sake maida zancen kafin Anty Aisha ta sa aka shigo da su Anas ta gabatar da su ga dangi tare da fayyace musu komai game da ɓoye su da aka yi na tsawon wannan lokacin. Ita dai Jidda kanta a ƙasa tana tunanin ko ransu zai ɓaci a kan al'amarin, amma sai ta ga akasin haka, kowa na farin cikin ganin su tare da jinjina wa haƙurinta bisa dauriya da ta nuna a kan rashin 'ya'yanta a tare da ita. Duk da cewa ta san waye silar rugujewar farin cikinta, amma ta yi haƙuri ta bar komai a ranta. Haƙuri suka ba wa mahaifinta a kan wannan cin mutunci da Mama ta yi musu da cin zarafin surukarsu, har ya kai ta ga rasa 'ya'yanta da kuma ɓoye wasu saboda kare lafiyarsu. Sannan ita ma Jidda suka ba ta haƙuri tare da neman haɗin kanta a kan hukunta Mama daidai da laifin da ta aikata. Sun san ta da taushin zuciya da haƙuri, yanzu za ta ce a bari ta yafe, hakan kuwa ya faru. Ta ce ta bar su da Allah, hukuncinsa shi ne daidai. Alfarma ɗaya take nema, yaran su ci gaba da zama a gurin Hajiya Naja na ɗan wani lokacin kafin su dawo cikin 'yan uwansu, kafin lokacin da sannu halayyar su Mama zai bayyana, inda tabbas ta san wata rana za a kama su dumu-dumu, tunda har Sufyan ya dawo dole za su sake gwada wani abu musamman a kansa ko a kan ɗan Habiba, tunda yara maza su ne suka tsole musu ido. Sosai suka amince da shawararta kafin abokin Dadi da su Baffa suka musu sallama suka wuce, su ma kuma suka wuce nasu gidan cike da tunanin rayuwa da abubuwan da ke cikinta na daɗi da akasinsa. Duk wannan bidirin da ake yi su Mama ba sa nan, sun yi tafiya zuwa bikin ƙawarta a garin Kano, da ita da Hanifa da mahaifiyar Hanifa. Hakan ya ƙara kwantar da hankalin mutanen gidan, masu mugun zuciya ma duk suka ajiye makamansu domin Mama ta zarce inda suke tunani. Ba ƙaramar 'yar ta'adda ba ce, tunda har abin nata har da kisan kai Yaran da ba su ji ba ba su gani ba, ba su da laifin komai, jarirai. Sosai suka yi ta jinjina lamarinta, kuma kowa an ja mishi kunnen rufe bakinsa kar ma maganar ya fita, don ana so a ga gudun ruwanta idan ta dawo. Kowane irin abu za su sake shiryawa. Hakan ya sa Daddy ya sa aka sa CCTV kyamara a ɓangarenta ta kowane lungu da saƙo, amma ban da cikin kewaye. Ba su ƙara tsinkewa da lamarin Jidda ba sai da suka isa suka taras har an gyara Habiba ɓangarenta, kuma abokin Sufyan ta bawa contract ɗin komai na kayan gida irin nata, sai dai kala daban wanda ta ga kamar Habiban take so saboda shine a jikin murfin wayarta. Sosai ta shammace su ta ba su mamaki don komai an yi an gama tsakanin jiya da yau. Abu da harkar kuɗi a hannu, babu ɓata lokaci tunda ba gini ba ne, kawai fenti ne da kayan gado da kujeru da kayan kicin. Abokin Sufyan ke musu bayanin cewa jiya da daddare ta kira shi take mishi bayanin komai, tare da neman alfarmar idan zai yi a yi daga tsakanin jiya zuwa yau sai a yi, shine ya ce mata zai yi. Daga nan ya kira masu decoration na gida wanda ainihi su suke yi a gidan su Sufyan ɗin, ya musu bayanin komai. A daren aka yi fenti, zuwa rana kuma aka yi fixing kayan ɗakin da sauransu. Sai da suka gama suka saka labule, ba su daɗe da tafiya ba su Jidda suka isa gidan. Shi kuma yana ƙoƙarin tafiya ya haɗu da su, shine yake musu bayani bayan ya miƙa mata key ɗin. Rasa ma abin cewa suka yi, kawai sai sanya mata albarka suke. Sufyan kam zuba mata ido yayi yana jin ƙimarta da darajarta suna ƙaruwa a zuciyarsa. Bibalo ita kam har ta fara tunanin ko dai tana yi ne saboda saye zuciyar mijinta. Daga baya kuma ta cire komai a ranta tare da fatan Allah ya ba su zaman lafiya kawai. Daular da ke tattare da gidan shi ya fi komai ba ta mamaki. Dama ashe ɗan birni ɗan masu kuɗi ne. Yaranta 'ya'yan manya ne, ikon Allah, lallai Allah ya kashe ya bata. Ita kam sai dai godiyar Ubangiji tare da fatan Allah ya kau da idon maƙiya, ya kuma wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu. Iyayensu maza kowanne ɓangarensa ya tafi, yayin da matan suka ɗunguma ɓangaren Habiba suna kallon ikon Allah tare da addu'ar dacewa duniya da lahira ga Jidda da kuma fatan Allah ya sa zamansu ya ɗore a haka, ya kuma kawar da fitina a tsakaninsu. Bayan duk sun watse, Anty Aisha da Jidda suka koma ɓangaren Jidda. A nan ne take cewa me yasa Jidda ba za ta bari shi Sufyan ɗin ya yi komai da kansa ba? Wai ita ba ta jin haushin auren da ya ƙara? Wai ita ba ta ji haushin auren da ya ƙara ba ne har guda biyu, kuma har da rabon 'ya'ya shida a tsakaninsu? Murmushi kawai Jidda ta yi tana kallon ta kafin ta ce, Anty Aisha, yanzu idan na ce zan tashi hankali in tashi na mijina, meye riba na? To sanin kanki ne yana so na sosai, so na tsakani da Allah, kuma yana ƙaunata fiye da tunanina. Duk wani abu da zai taɓa min rai yana ƙoƙarin kaucewa, sam-sam baya son ya ganni cikin damuwa ko tashin hankali. To me kuma nake nema? Miji mai so na, ga 'ya'ya kuma Allah ya ba mu masu nutsuwa da baiwa na musamman, ga uwar miji mai sona da 'yar uwar miji mai sona, uban miji mai sona, dangin miji masu sona, matar uba wacce take dangin miji mai sona. Na yi karatu, ina da ilimi. Ya buɗe min asibiti, ya mallaka min abubuwa da yawa. Me kuma nake buƙata Anty Aisha a duniya? Duk wani farin ciki ya bani, sai na ce zan kasa bashi farin cikin da ya dace? Ina matuƙar son mijina, ina kishinsa, ina ji kamar ba zan sake bari ma ya raɓe ni ba saboda kishinsa da ke cin zuciyata. Amma idan na yi haka, meye riba na? Iyakaci dai ya bani haƙuri kuma ya fara jin haushina kuma ya je ga ɗayar matarsa. Idan na kwantar da hankalina, na kwantar da nashi, na bashi nutsuwa, sai kimata da darajata da soyayyata a gare shi ya ƙara ninkuwa. Kin ga kuwa a wannan gaɓar na ci riba ba ma kaɗan ba, don haka tashin hankali ba nawa ba ne. Idan na yi tamkar na yi butulci ne ga Ubangijin da ya sanya ni a cikin ni'imarsa, kuma ya jarabce ni na kasa cinyewa.
Dole sai muna sara muna duban bakin gatari, dole sai muna taka tsantsan muna bin dokokin Ubangiji shine za mu samu ribar zaman duniya kuma mu samu dacewa a lahira. Anty Aisha, idan na ce zan tashi hankalin ƙaninki, ke da kanki ba za ki yarda ba, kuma ba za ki ji daɗi ba, don haka mu fuskanci gaskiya sai mu zauna lafiya. Matsa hannuna da ke cikin nata ta yi tare da share hawayen da ya zubo a fuskarta da ɗayan hannun, sannan ta ce, ki yi haƙuri Jidda, tabbas bai dace in ce haka ba, don hakan daidai ne da son rushe alkhairinki. Allah ya ba ku zaman lafiya tare da haƙuri a cikin tarayyarku. Tabbas ke alkhairi ce a cikin ahalinmu kuma muna alfahari da ke. Ta faɗa tana murmushi har zuciyarta tana jin daɗin samun Jidda a matsayin matar ƙaninta. Har na yi bacci zancen gaisuwar shi ne a raina, kuma har washegari ina nan ina haɗawa na kasa. Ƙarshe dai kawai na share zancen na ci gaba da hidimomina. Sau uku muna zuwa gaisuwar gayyar soɗi, na ƙarshe ma har da Asiya aka ce, shi ma cewar Ummu Lulu wai don saboda tana son mijin matar da muke zuwa yi wa ta'aziyyar rasuwar ƙanwar mijin ƙanwar nata shi ya sa ta je, ƙila ko don ta gan shi ne, wa ya sani. Alhaji Mai Gwanjo shi ma har yanzu ya ƙi kama gabansa ya je ya yi abin da zai taimake shi, kullum sai zarya yake mana a ƙofar gida kamar mai gadi. Mama kuma arzikin da yake kawowa shi ne ya tsone mata ido, take ganin cewa ba da ni ya dace ba da Ummu Lulu wai ya dace. A ɓangaren Ummu Lulu kuwa zuciyarta na ga Yaro, yayin da na Yaro yake gare ni. Ni kuma nawa ban san ina ya dosa ba, amma bana sha'awar sanya wani a cikinsa. Ana cikin haka wata rana mun je kai wa Yaro abinci, shine Ummu Lulu ta tsaya gaisawa da wata ƙawarta. Ni kuma na je na miƙa mishi, kasancewar ina zuwa ne daga bayansu shi yasa ba su ganni ba. A nan nake jin cewa wai ni Yaro yake so har cikin ransa. Sosai hankalina ya tashi, har zan juya in koma sai kuma na yi tunanin me zan ce wa Ummu Lulu idan ta ganni na koma da abinci. Daurewa na yi na ƙarasa tare da yi musu sallama, suka amsa muka gaisa sannan na bashi. Yau bana jin ƙarfin zuwa miƙe ƙafa, duk jikina ya yi sanyi, son maso wani ƙoshin wahala. Wani irin tausayin Ummu Lulu ne ya kama ni, na rasa ma meye mafita a cikin al'amarin. Shin zan je in ce mishi Ummu Lulu na son shi ne ko don ya cire sona ya kama 'yar uwarsa, ko kuma dai zan amince ne kawai da auren Alhaji Mai Gwanjo ta yanda ita kuma Ummu Lulu za ta samu biyan buƙata. Wani hanzari ba gudu ba, shin Mama za ta taɓa amincewa da tarayyar Yaro da Ummu Lulu? Ni duk kaina a kulle yake, na rasa mafita guda ɗaya, don duk inda na ɓullo sai na ga matsala ta wani ɓangaren. Gaba ɗaya ranar haka na yini ina ta saƙe-saƙe da warwara. Duk na rasa inda ya dace in bi. Duk nacin Ummu Lulu haka ta haƙura ta bar ni. Har ta yi barci idona biyu ina ta tunani. Washegari ya kama Litinin, kuma yau su Ummu Lulu za su fara zana jarabawar fita daga makarantar sakandare. Sai murna take yi, ta hana kowa sukuni da zancen gama makaranta. Ni abin ma dariya yake bani, duk da cewa wani ɓangaren tausayinta ne a zuciyata, yayin da wani ɓangaren kuma ke bani shawarar tunkarar Malam da maganar ta yanda idan har ya yarda Mama bata isa ta hana faruwar komai ba. Sai dai laifi ɗaya zan yi wa Yaro. Zan nuna cewa suna son juna, sai dai tsoron Mama ne ya sa suke ɓoyewa don kar ta hana su auren juna. Idan har Ummu Lulu ta sami Yaro shikenan ni ma na huta wa kaina da auren Alhaji Mai Gwanjo. Don dama saboda kar Yaro ya ce ni yake so kuma Mama ta samu damar maƙala wa Ummu Lulu Alhaji Mai Gwanjo, shi ya sa na yi tunanin aurensa. Amma tunda yanzu na samu wani mafitan zan gwada in gani ko za a dace. Hakan ne ya bani ƙarfin gwiwa na ci gaba da hidimomina na jiran dawowar Malam. Cikin ikon Allah a ranar sai su Mama suka fita wani guri da yamma.
Har zuwa dawowar Malam ba su dawo ba, ita kuma Asiya sun fita da wani saurayinta. Na ji dai tana ce Ummu Lulu ƙila sai gobe za ta dawo. Muna zaune a saman tabarma kamar koyaushe muna hira tana bani labarin jarabawarta Malam ya shigo. Bayan mun gaisa ta shiga kicin ta ɗauko mishi abinci da ruwa. A nan yake tambayar mama, muka ce ba ta dawo ba tukunna. Asiya kan bai ma tambaye ta ba. Bayan ya gama cin abinci na ce mishi dama akwai abin da nake son sanar da shi. Ummu Lulu duk tunaninta na amince da auren Mai Gwanjo ne. Shi yasa nake son magana da Malam. Sai da ta ji zancen nata ne sai kuma ta sunkuyar da kai. A daidai lokacin Yaro ya shigo, shine Malam yake sanar da shi abin da na faɗa kuma ya nuna jin daɗinsa sosai ya rinƙa zuba musu addu'a. Ina ga hakan shine dalilin da ya sa Yaro ya kasa musawa. Ya kasa cewa ba haka zancen yake ba. Tabbas kunyar idon Malam take yi. Ba zai iya ƙin jininsa ba. Sai kuma a lokacin na ji shi ma ya bani tausayi matuƙa. Duk abin da yake so sai ya rasa a cikin rayuwarsa, amma ina da yaƙinin cewa Ummu Lulu za ta zame mishi alkhairi kuma mata ta gari wacce za ta so shi a duk yanda yake, tunda babu wanda ya sa ta so shi, kuma ta fi kowa sanin cewa bai da komai balle a ce dukiya ta gani. Kuma tun farko ta san cewa yana da nakasa amma ta so shi, don haka ban yi nadamar haɗa wannan abun ba. Kuma da sannu zai gode min idan tafiya ta yi tafiya. A can inda suka je kuwa gurin wani malamin tsibbu, inda ƙawarta ta sha janta a kan su je don wani biyan buƙatarta, amma ta ƙi amincewa. Sai a wannan karon da take son haɗa iri da mai kuɗi irin Alhaji Mai Gwanjo, shi ne ta amince da zuwa gurin malamin tsibbin. Mutumin da yake aiki da aljanu kam ai dama dole ne ya san za ku zo, kuma ya san da me kuma kuka zo ɗin. Sanin abin da ya kawo su shi ya sa Mama ta sake amincewa da aikinsa. Zai zama kamar yankan wuƙa a yanda take jin labarinsa. Shirka shi ma yanzu ya zama ruwan dare a cikin al'umma, haɗa Allah da waninsa baya yi wa mutane wuya a wannan zamanin da muke ciki har ma da wanda suka gabata. Shi yasa da yawan mutane al'amuransu yake taɓewa amma ba sa gane daga ina matsalar take. Shirka ba ƙaramin laifi ba ne wanda yake lalata rayuwar ɗan adam, musamman mata. Kaso 80 cikin 100 sun fi kowa iya dogaro ga wani Allah. Mutane sun kasa tsayawa su yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Sun kasa tsayawa su ga hukuncin Ubangiji akan duk wani roƙo da za su yi a gare shi. Gajen haƙuri ya sa suna tafka kurakurai wanda yake kai su ga halaka, yake kai su ga dana sani kuma yake kai su wuta. Gaggawa fa aikin shaiɗan ne kuma baya taɓa zamewa alkhairi. Don haka mu gyara mu koma ga Allah domin babu wani abin da mutum zai mana wanda Allah bai riga ya mana ba, kuma sannan yake kan yi mana. Kuma duk wani jinkiri alkhairi ne ga rayuwarmu. Allah ya shige mana gaba ya kuma shirya mana zukatanmu. Duk wani ƙarya da gaskiya ya sanar da su akan abin da zai faru, wanda ya ba su yaƙini cewa su je kawai aiki zai yi yanda ake so kuma su zuba ido kar su ce za su yi jayayya da komai. A zahirin gaskiya ya riga ya gani cewa abin da suke so ba zai yi ba. Alhaji Mai Gwanjo Asiya zai aura a nan gaba, Ummu Lulu ba Ummu Lulu ba, kuma ba ni ba. Sannan kuma auren Ummu Lulu da Yaro babu fashi sai an yi, har da rabon 'ya'ya. Idan ya ce zai faɗa musu gaskiya, za su ce ya yi ƙoƙari ya musu wani abin a kai shi kuma babu abin da zai iya, kuma bai da lokacin ɓatawa a kansu. Shi yasa ya caje su kuɗi mai yawa da sunan aikin na da wahala, amma kar su damu komai zai tafi yanda suke buƙata. A haka suka dawo gida suna jin daɗi tare da kwantar da hankalinsu kamar tsumma a randa. Tunda muka koma ɗaki Ummu Lulu ta yi shiru sai murmushi take yi. Ke wai lafiyarki ko dai in koma in ce wa malam kin ce a yi sauri a sa auren nan kusa ne? Cikin sauri ta ɗago kai ta kalle ni tana dariya. Kai anti, Ke ko yanzu don Allah wa ya ce miki wai ya Yaro nake so, yana so na? Ni kam bana ganin cewa yana so na, na ma fi tunanin cewa akwai wanda yake so amma ba ni ba, kuma na san cewa ya amsa wa Baba ne saboda yana jin nauyin musu zancen. Duk da haka kuma ina fatan Allah ya sa ya so ni ɗin da gaske. Ni dukkansu ma tausayinsu nake ji, kuma sun fi dacewa da zama da juna, don duk sun san halayyar junansu. Idan ya ce ni yake so, shin ya san daga ina nake kuma wace ce ni a rayuwata na baya? Bai san komai a kaina ba. Ba shi da yaƙinin cewa ni ɗin ta ƙwarai ce, kawai ganina ya kamar tsuntsu daga sama gasasshe, wanda ba a san ta inda ta fito ba, kuma ina ta nufa. Zancen gani ma babu tunda dai babu idanun ganin. Idan zai yi wa rayuwarsa adalci, Ummu Lulu ta fi ni dacewa da shi saboda sun san kansu sosai, sun san halayyar junansu. Ni kuma ko ba daɗe ko ba jima wataran zan iya tafiya in koma cikin dangina, wanda nake fatan Allah ya bani ikon tunowa da ko ni wace ce. Ba lallai in dawwama a tare da su ba, kuma ni ban yi daɗewar da har zan amince da auren soyayya ba, auren ma da wanda 'yar gidan da nake zaune a gurinsu take matuƙar so. Sam ba zai yi ba, adalci shine su auri junansu zumuncinsu ya ƙara ƙarko. Haka muka kwana duk cikin tunani kala-kala da kuma fargaban kar wani abu ya rushe al'amarin. Ita Ummu Lulu tunaninta Mama, kar ta rushe mata farin cikinta, ba ta tunanin rushewar ta ɓangaren Yaro, don ta san cewa ba zai taɓa nuna rashin son haɗa zuri'a da Malam ba. Ni kuma a nawa ɓangaren tunanin kar Yaro ya canja ra'ayinsa ya ce zai ba wa kansa farin ciki a wannan karon, ba zai iya sadaukar da farin cikinsa ga wani ba. Shi ne yake ta ɗawainiya da raina. Ni kawai ina ga zan amince da zancen auren Mai Gwanjo. Wannan kawai shi ne mafita. Idan Yaro ya ji labarin dole zai haƙura ya cire ni daga ransa baki ɗaya ya maye gurbina da 'yar uwarsa masoyiyarsa ta tsakani da Allah. Amincewa da auren Mai Gwanjo ba wai yana nufin cewa aurensa zan yi ba. Ana zaune ƙalau daga ɓata sai aure, kuma ɓatan ma ba wai daɗewa ya yi ba. Idan misali na shekaru 2 zuwa 3 ne sai in amince da auren wani, amma ko shekara ban rufa ba zan yi aure, ai ba zai yiwu ba. Ko da yake sha'anin Ubangiji kana naka shi ma yana nashi, kuma nashin shi ne daidai kuma mafi alkhairi. Zan amince ne saboda auren su Ummu Lulu ya faru cikin sauƙi, kuma zan yi ta jan lamarin auren har sai an yi auren su Ummu Lulu. Sai in ce na fasa auren. Kafin nan ma na san ƙila Mama ta sauke min wahalar, don na san da wuya idan bata juye auren kan Asiya ba. Shi kenan komai zai zo min da sauƙi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai mun haɗu a shiri na gaba. Taku har kullum Fatima 'yar gata.